Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantuwa Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta a Najeriya NLC ta ayyana fita zanga-zangar ranaku 2 a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Borno ta bayar da umarnin gudanar da azumin rana guda bisa tsadar rayuwa da matsalar tsaro a jihar. Ƙungiyar masu dakon man fetur za su tsayar da ayyukansu cak a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun buɗe wa masallata wuta tare da kashe mutane uku, sannan suka yi awon gaba da wasu. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun shirya samar da ƙungiya da ka iya zama kishiya ga ECOWAS. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Juma'a 6 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 16 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiyya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta ayyana fita zanga-zangar lumana ta kwanaki 2 bisa tsadar rayuwa a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne bayar da umarnin bayan wani zaman gaggawa da ƙungiyar ta kira yau a Abuja. Sannan ƙungiyar ta zargi gwamnatin tarayya da ƙin cika alƙawuran da ta ɗaukar musu tun a watan Oktoban shekarar da ta gabata. Shugaban ya ce abin kunya ne ganin yadda halin da 'yan ƙasar ke ciki, amma gwamnati ta yi watsi da halin da ma'aikata ke ciki na walwalarsu. Ƙungiyar za ta yi zanga-zangar ne a ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu da muke ciki. Idan ba a manta ba, gwamnati ta rarrashi ƙungiyar har ta amince da ci gaba da biyan naira 35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Ko da dai ƙungiyar ta nemi a biya naira miliyan 1 matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar ga kowane ma'aikaci. Haka kuma ƙungiyar ɗalibai ma a Najeriya ta yi kira ga ƙungiyar ƙwadago da kada su tafi yajin aikin domin halin da ɗaliban ka iya shiga da kuma matsalar tsaro. Gwamnatin jihar Borno ta yi umarni ga mutane a jihar da su tashi da azumi da nufin neman sauƙi daga tsadar rayuwa da kuma kayan masarufi. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum shine ya yi wannan kira a yau Juma'a. Ya umarci mutanen jihar da su tashi da azumi a ranar Litinin bisa tsadar kayan masarufi da kuma barazanar tsaro a wasu manyan tituna na jihar. Ya ce ya damu bisa halin da ake ciki na tsadar rayuwa wanda 'yan jihar ke fama da shi. Zulum ya tabbatar da cewar gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa wajen farfaɗo da harkokin noma tare da haɓaka yawan noman da ake yi don magance matsalar. Sannan gwamnatin jihar za ta sa haɗa hannu da harkokin noman zamani tare da tallafawa ƙananan manoma da kuma bunƙasa harkokin noma. Gwamna Zulum ya nuna takaici a bisa wasu hare-hare da ake samu a manyan titunan jihar. Za a tashi da azumin ne a ranar Litinin 19 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ƙungiyar masu dakon mai ta Najeriya NATO ta shirya tsab don dakatar da dukkanin ayyukanta daga ranar Litinin mai zuwa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Lawal Othman shine ya bayyana haka a wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a Abuja. Ya ce kafin ɗaukar wannan mataki sai da suka aike da takardu ga sakataren gwamnatin tarayya, shugaban hukumar DSS, kamfanin mai na ƙasa NNPC, ma'aikatar mai ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki. Ya ce bayan aike da takarda akan halin da suke ciki, babu wanda ya ba su amsa akan halin da wato tare da yin halin ko in kula da bukatunsu. Ya ce farashin dakon mai da ake yi tun lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari shi ake biyan su a wannan lokaci, duk da cewar farashin dala ya ninka. Ya ƙara da cewa a farashin da suke yi aikin babu wata riba da suke samu face faɗuwa. A sakamakon haka suka yanke dakatar da dukkanin ayyukansu daga ranar Litinin, duk da cewar tuni wasu daga cikinsu suka fara jingine motocinsu. Ya ce idan mutum na da tankar mai ɗaya wadda take ɗaukar lita 40,000, yana asarar naira 114,000 a kowane dako ɗaya. A sakamakon haka suka yanke shawarar dakatar da dukkanin ayyukansu baki ɗaya daga ranar Litinin. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok duka Matashiya TV, ko Twitter @yanmatashiya. Kuna da damar bibiyar mu ko karanta labarin mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako ko WhatsApp akan lamba 080.
96 39 92 66. Za mu karɓi wannan saƙo, daga bisani labaran ya ɗora.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane uku tare da yin garkuwa da dama a jihar Katsina. Lamarin ya faru a ranar Alhamis yayin da suke wato 'yan bindigar suka yi wa wani masallaci ƙawanya a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar. Da misalin ƙarfe 8 na dare ne dai 'yan bindigar suka je masallacin tare da sace masallata da ba a kai ga gano adadinsu ba har zuwa yanzu. Wasu mazauna garin sun shaida cewar akwai wasu masallata huɗu da suka jikata a sakamakon harin. Ana tsaka da sallar isha'i ne dai 'yan bindigan suka je haye kan babura sannan suka buɗe wuta akan masallatan. Daga bisani kuma suka shiga garin Kankara suka sace wasu mata biyu da kuma namiji guda. Haka kuma sun kashe wani mutum wanda ya ƙi amincewa da bin su. Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance dangane da faruwar haka daga jami'an tsaro zuwa gwamnati a jihar. Babbar kotun jihar Enugu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani matashi da aka samu da kisan jariri ɗan watanni 19 a duniya. An yankewa Okoli Chigozie Michael hukuncin ne a zaman kotun na jiya Alhamis. Tsawon shekaru 4 kotun ta shafe tana shari'ar, kuma daga bisani ta samu matashin da aikata laifin. Kafin kama shi, ya ɗauki jaririn tare da tafiya da shi cikin daji sannan ya yi amfani da mummunan hanya wajen kisansa. Bayan binciken da jami'an tsaro suka yi, suka gurfanar da shi a gaban kotu.
Kotun dai ta samu matashin da aikata laifin bayan da aka gabatar da hujjojin da ta gamsu da su. Daga bisani kuwa ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso na shirin samar da sabuwar ƙungiya da ka iya zama kishiya ga ECOWAS. Ƙasashen uku sun dunƙule bayan da suka haɗa kai suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Kamar yadda muka kawo muku labari a baya, ƙasashen sun fice ne bayan da suka cimma matsaya tare da ayyana ficewar ba tare da ɓata lokaci ba. A ranar Alhamis ƙasashen suka cimma matsaya na tashin sabuwar ƙungiya mai suna Alliance of Sahel States. Sai dai ba su bayyana tsarin mulki, tattalin arziki da kuma tsaro da za su kasance a ciki ba. Shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shan suka har zuwa lokacin da suka ɓalle daga cikin ƙungiyar. Ƙasar Nijar da ta kasance a baya-baya a juyin mulkin cikin ƙasashen uku na Afirka ta Yamma, ta saurari wakilcin da ƙungiyar ECOWAS ta aika mata don ganin sun mayar da mulki ga farar hula. Sai dai a saƙon da suka bayyana a baya sun ce ba za su saki tsohon shugaban ƙasar ba domin hakan tamkar burmawa cikin su wuƙa ne. Haka kuma suka ce ba za su koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba. Duka duka labaran kenan, a madadin duka na abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.